يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Tuhfatul Hukkam na Alƙadi Abubakar Al'andalasi. Yau insha Allah za mu yi darasi na 29, kuma za mu tashi babu sulhi wa ma abin nan, na ji muna cikin babu sulhi wa ma ta'allaqu bihi. Za mu tashi inda mala yake cewa faslun walil abi sulhu ala al mahjuri walau biduni haqqihi al ma'thuri in khashiya al fauta ala jami'i ma huwa bihi yatlubu man qad khasama. Mala ya ce faslun, amma duk fasalin ɗaya ne da na baya, wato fasalin da ke bayani akan abin da ya shafi sulhu. Yace walil abi sulhu, ya halatta uba ya yi sulhu alal mahjuri ga wanda yake ƙarƙashin renonsa, ko ɗansa ko ‘yarsa, walau biduni haqqihi, ko da da abin da bai kai haƙƙinsa ba ne al-ma'thuri wanda yake ɓanta da shi. Wato idan akwai rikici tsakanin wani mutum ko ai wani yaro ƙarami ko wani sahuhu, wani wawa wanda bai zai iya faɗa ya karɓi haƙƙinsa ba, to ubansa ko babansa yana iya tsayawa a matsayinsa har a yi sulhu ya karɓi ainihin haƙƙin ɗansa ɗin. Amma da sharaɗin in khashiyal fauta ala jami'i ma huwa bihi, zai iya sulhu ɗin akan haƙƙin ɗansa walau biduni haqqihi al-ma'thuri, ko da da abin da bai kai haƙƙinsa ba ne. Kamar ce haƙƙinsa 100,000 ne, sai sulhu da shi aka abin da bai wuce 50,000 ko 60 ba. Uba yana da wannan daman, amma da sharaɗin in khashiyal fauta ala jami'i ma huwa bihi yatlubu. In khashiyal fauta, in yaji tsoron kubucewa ala jami'i ma huwa bihi, a bisa dukkan abun da shi ne yatlubu man qad khasama, yake neman wanda yake jayayya da shi. Wato ta yanda idan bai yi sulhun ba ya karɓi abun da bai kai haƙƙin ɗansa ɗin ba, to kuma za a iya risawa gaba ɗaya. To sai ya karɓa ko da bai kai haƙƙin ɗansa ba. Na akwai matsala guda biyu. Matsala na farko, uba yana da daman ya tsaya a matsayin ɗansa idan yaro ne ƙarami, shine ake cewa mahajuri, wato wanda bai zai iya sarrafa dukiyansa ba sai da izinin babansa, ko kuma ya zama safihi, ya zama baligi ne amma wawa ne, bai iya sarrafa dukiya ba. To wannan yana ƙarƙashin takunkumin wato ainihin babansa. To babansa zai tsaya a matsayinsa ya ƙwato masa wani haƙƙinsa ko da ta hanyar sulhu ne, ko da ta hanyar sulhu ne. So da ka almahajur shine wanda aka sa takunkumi abin da ya shafi harkokinsa. To yaro ƙarami wanda bai balaga ba mahjuri ne, sai abin da iyayensa suka yi, ko da dukiyan tasa ne, ko da a kaddara ya gada, bai zai iya kashe ta yadda ya ga dama ba. Haka wanda bai da wayo zai barnata dukiyan ko da ya balaga, shi ma mahjuri ne, an sa masa takunkumi sai da izinin babansa ko waliyansa. To uba yana iya tsayawa a matsayinsa ya je ya nema wa ɗansa haƙƙinsa. Idan an samu haƙƙin gaba ɗaya aka yi sulhu da wata ƙadara wanda take daidai da haƙƙinsa, shikenan ba iskali a ciki. Kama a ce yana bin 20,000 ne, sai aka karɓi wani rago wanda kimansa ya kai 20,000, ko aka karɓi buhun wake kimansa ya kai 20,000, wannan babu iskali a ciki, ba tare da wani sharaɗi ko za a ji tsoron kubucin abin ko ba za a ji tsoro ba. To haka nan kuma ya halatta ya yi sulhu ɗin ya karɓi wata ƙadara maimakon dukiyar ɗan nasa wanda ba ta kai abun da ɗan yake bi ba, amma wannan da sharaɗi. Sharaɗi ya zama ana tamanin in bai karɓan ba akwai zaton za a yi biyu babu ma, bai samu wannan ɗin ba ko bai samu haƙƙin yaron cikakke ba. To in an ji tsoron kuɓucewan abun, To zai iya karɓan abin da bai kai haƙƙinsa ba. Kama a ce yana bin 20,000, sai a bashi buhun masara bai wuce 15,000 ba, sai ya haƙura da wannan. Yana bin 50,000, a bashi ragon da bai wuce 30,000 ma. To zai iya karɓa in ya ji tsoron kuɓucewan haƙƙin gaba ɗaya. To ta yaya zai ji tsoron kuɓucewan haƙƙin gaba ɗaya? Kamar ya zamana shi yaron ya ce yana bin mutumin bashi, shi kuma mutumin ya ce sam yaron ba abinsa bashi. Yaro ya kawo shaidu, bai da shaida. To kaga in baka da shaida kan shikenan za a ce ya rantse ne ya kama hanyar sai tafi. Alƙali zai ce ya rantse ya kama hanyar sai tafi. To kai uba ya ka ce a yi sulhu, ko shi ya nemi a yi sulhu. To a nan za ka iya karɓan ko da haƙƙin da bai kai nasa ba, shikenan a bashi a matsayin nasa, ko da zai asaran wani ɓangare na haƙƙinsa. Saboda me? Saboda bai da shaida mai tabbatar masa da cikakken haƙƙinsa. Amma yana da shaida da zai tabbatar masa da cikakken haƙƙinsa, to ka karɓa masa cikakken haƙƙinsa. Ko kuma ya zama na akwai shaidan, shi ne sababi na biyu, ya zama na akwai shaidun amma shaidun ba sa kusa, suna can wata nisan duniya, ba sai da za a gaya musu ma cewa ana buƙatan su ba, ko ba za su zo ba. Shi kenan wannan sai ka karɓi ɗan abin da ka karɓa, saboda shi ma za a ce ya rantse ne ya kama hanyar sai tafi. Kaga shaidun nan in ba su dawo ba, shikenan an yi biyu babu ne. To kaga nan an ji tsoron kuɓucewan abin da ake nema. To koda da abin da bai kai haƙƙin yaron ba, baban zai iya yin sulhu, duk da cewa ba haƙƙinsa ba ne, amma zai iya sulhu da abin da bai kai, wato bai kai haƙƙin yaron ba. To amma idan aka yi wannan sulhu ɗin, sai kuma ya zamana an yi da abin da bai kai haƙƙinsa ba, amma kuma babu waɗannan sharuɗin gaba ɗaya, ba wai babu shaidu ba, akwai shaidu. To wannan yaro in ya girma zai iya neman haƙƙinsa cikakke, ko kuma in wawa ne in ya zama rashidi ya zama mai wayo zai iya neman haƙƙinsa cikakke, domin babu hujjan da zai sa a bashi abin da bai kai haƙƙinsa ba, tunda akwai shaida, akwai shaida. Amma in dukiyar baban ne sai yayi yanda ya ga dama, wannan haƙƙinsa ne, ya ga dama ya ba da ita kyauta ma. Amma wannan dukiyan ba nasa ba ne, na ɗansa ne. So uba yana iya tsayawa ya yi sulhu a abin da ya shafi haƙƙin ɗansa idan ya yi da'awan hakan. To haka nan akasin haka ma, inda a ce ɗan ne ake tuhuma, wani ya ce yana bin sa haƙƙi, to nan ma baban zai iya tsayawa ya sulhu, ya ba da wani abu a maimakon haƙƙin da ake bin ɗansa ne, ko wanda ya daidai da dukiyarsa, ko wanda abin da haƙƙin da ake bin sa, ko abin da bai kai ba, da yardan wancan, sai a yi sulhu, shikenan an fita daga wannan wato matsala ɗin. Saboda haka ba sai an jira yaron ya balaga ba, ba sai an jira wawan ya yi wayo ba, don matsalan ta ƙare kawai. Ya ce wa hawa ka mis in khashiyal foto ko mun gama da wannan. Ya ce wal bikru wahdaha tukhassu hahuna bi afwihi min mahriha qabla al bina walil wasiyi sulhu amman qad hajar yajuzu illa ma ghamnin aw darar. Wal bikru budurwa wahdaha ita kadai tukhassu hahuna ana keɓance ta a nan bi afwihi da afuwan baba an mariha daga sadakinta qabla albina, idan an sake ta kafin a sadu da ita, kafin a tare. Wato idan mutum ya auri yarinya budurwa amma sadakin bashi ne, 50,000 bashi, kafin ya tare da ita sai ya sake ta, to a nan ta ci rabin sadaki. To amma tana da daman ta yafe rabin inda a ce ta mallaki hankalinta. To amma bata mallaki hankalinta ba, budurwa ce ba bazawara ba ce, bata mallaki al'amuranta ba. To a nan uba yana da daman ya ce ya yafe, sai ya yafe ainihin wannan rabi ɗin, ya ce ya je ya riƙe 50,000 ɗin gaba ɗaya. Saboda baba yana tsayawa a matsayin ‘yarsa budurwa, haƙƙinta bai kai abin nan ba ta kai ta yafe wannan haƙƙin ba sai da izinin waliyinta. Amma inda bazawara ne ta da daman ta ce ta yafe, sai ta ce ta yafe wannan Ta yafe wannan haƙƙi ɗin. So da haka budurwa wanda aka sake ta kafin a sadu da ita, to babanta yana da daman ya yafe rabin sadaki da ake binta, abin nan da take bi. Amma in bayan an sadu da ita ne ko bayan mutuwa, shi mijin ya mutu, to wannan baban bai da dama ya ce ya yafe sadakinta, domin idan ya sadu da ita ya tare da ita, ta ci sadaki cikakke. Idan ko mutuwa yi nan ma ta ci sadaki cikakke, saboda almautu kad dukhuli, mutuwa kaman saduwa ne. Saboda haka tunda haka ne dama sadakinta cikakke ne, sai a bata cikakke, ba rabin sadaki ba ne. Amma in kafin a sadu ne, wannan ana da daman a yafe rabin, domin dama rabi ne haƙƙinta. Wannan saboda faɗin Ubangiji ta'ala, wa in dallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariida fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah. Ubangiji ta'ala ya ce idan kuka sake mata kafin ku sadu da su, alhalin kun gaya musu sadakin da za ku ba su, kun ayyana musu, to ku ba su rabi. Ka aure ta kace sadaki 50,000, kafin ka sake ta ka sake ta, ai kafin ka sadu da ita ka sake ta kan ku tare, to sai ka bata 25,000, saboda ka dan bata mata suna. In za a ce dai ta taɓa yin aure, an taɓa ɗaura aurenta. Kaga an zo aurenta ita ba bazaura ba, ba budurwa ba, tun da riga an ɗaura aurenta, to ka ɗan ɓata mata, ka ɗan rage mata farashi, to sai ka bata rabin sadaki, wajibinka ne. Allah ta'ala ce sai dai idan matan sun yafe, illa an ya'funa, kamar idan zawarawa ne kenan. Sai suka ce sai ta yi fushi ta ce, a je ka riƙe sadakin ka, bana son kokobo, shikenan na yafe maka, shikenan sai ta yafe. Ko kuma da daɗin rai ma ta ce ta yafe kawai idan ba zawara ce. Ko kuma wanda ƙulla auren yake hannunsa ya yafe idan wato budurwa ce, shine ya zama waliyinta sai ya yafe, shine babanta. Amma su malayan sun ce allazi biyadi uqdatun nikah huwa zawj, shine miji. A can an ce sai dai in matan sun yafe, nan kuwa ce sai dai mijin ne yafe, ya ce haɗa 50,000 ɗin gaba ɗaya ki riƙe na bar miki. To saboda haka aw ya'fu allazi biyadihi uqdatun nikah, ko wanda ƙulla auren yake hannunsa ya yafe, wannan lafzi ne mujmal. In ana misali na mujmal a usul fiqi wannan ake kawo, wato abin da zaka kasa ganewa ake nufi, wai wali ake nufi a nan ko kuwa miji, don duk ƙulla aure yana hannunsu. In ba wali akwai aure? In ba miji akwai aure? Babu. To kaga ayan za ta iya ɗaukan kowa ne. Wasu suka ce waliyi ne amma idan budurwa ce, can da aka ce illa an yafuna zawarori ake nufi. Wasu suka ce a miji ne ake nufi, tunda can ba an ambaci mata, nan kuma ya zama miji mana. To ayan za ta iya ɗaukan duka ma'anonin guda biyu. So da haka in mijin ya yafe shikenan ya yafu, idan baban budurwa ya yafe ya yafu, dama ita tana ƙarƙashin babanta ne, waliyinta shine waliyinta. Saboda haka in an yafe yayi. Ubangiji ta ya ce wa an ta'fu aqrabu littaqwa wa la tansaw al-fadla bainakum inna Allaha bima ta'maluna basir. Ku yafe din shi yafi kusa da tsoron Allah. Ka yafe mata, ka bar mata duka sadakin, ko ita ta ce ta yafe ba ta so, ba sai ka ba ta komai ba. Kaga in don Allah ta yi, tsoron Allah ne ya sa ta taya ka. Kar ku manta falalan da ke tsakaninku, wato kamar ku yi rige-rige wajen yafewan, don wanda ya yafe shine mai falalan kenan. Allah yana sane da abin da kuke aikatawa. Abdullahi bin Abbas ya fassara aw yafu alladhi bi yadihi uqdatun nikah, ce alwali idza kanat mahjura, shine wali idan yarinyan ta kasance abun sa takunkumi, ita ce wato ainihin budurwa, ita ce budurwa. Saboda haka uba yana da dama ya yafe sadakin yarsa idan ba a tare da ita ba aka sake ta, amma an tare da ita ai shikenan sadaki ya tabbata. Yace walil wasiyyi sulhu amman qad hajar yajuzu illa ma ghamnin aw darar. Walil wasiyyi sulhu, wasi yana da daman yayi sulhu amman qad hajar, daga wanda wato ainihin Yayi wa takunkumi, kaman marayu da suke ƙarƙashinsa kenan, ko su sahuhai, wasu wawaye da suke ƙarƙashinsa na ‘ya'yansa ko abin nan na wa'inda aka yi masa wasici, ko da sun fita daga maraici. To yana da daman ya yi sulhu a haƙƙinsu. Ya ce ya juzu, ya halatta, illa ma'a ghamnin, sai dai idan akwai dukan hanci a sulhun bai da daman ya yi don shi ba uba ba ne, au zarar, ko kuma akwai cutarwa, bi zai yi ba, bi zai yi ba. Wasiyi shine idan mutum ya zo mutuwa ce na bar maka wasici ka kula da yaron nan na ko yarinyan nan tawa. Kaga a can mun ce baba shi kaɗai ne yake iya yafe rabin sadakin budurwa, kenan banda wasiyi ba zai iya ma. To amma na maganar marayun da suke ƙarƙashin sa na wani abu daban wanda ba sadaki ba. A nan yana da daman idan suna bin wani haƙƙi sai aka ce to su karɓi akuya a maimakon kuɗin, ko rago ko gida ko fili, to wasu yana da daman ya ce to za a karɓa, matuƙar ba a bugi hancin marayun da suke ƙarƙashin sa. Shi yasa ya ce illa ma a ghamni, sai dai tare da dukan hanci, wannan ba a yadda ba. Au darar, ko ya zama da su cutu. Dukan hanci kamar a ce bashin su 300,000 ne, sai ya karɓi abin da bai wuce 100,000 ba, ɗari ba ko ɗari da sai an bugi hancin su ai. To wannan kan ba za a yadda ma. Domin wasi ai ba kaman uba ba ne ko za a ɗan tume shi kaɗan. Don zai ce don ba ‘ya'yansa ba ne, inda ‘ya'yansa ne ba zai yadda ba. Haka mutane za su faɗa. To ban da dukan hanci. So da haka ya zama abin da ko da kimansa bai kai 100% ba, kaɗan ne zai gaza. Ko kuma ya zama ya kai kiman bashin da suke bi ko haƙƙin da suke bi kafin ya karɓa. Ko kuma ya zama akwai zarar, akwai cutarwa, nan ma ba za a yadda ma. Kaman yana marayun da suke ƙarƙashinsa ko wani maraya ina bin wani bashin 20,000, shikenan sai a ce to a yi sulhu, shi bai da kuɗi amma yana da ɗanyen tumatur, za a sako su daga Maiduguri a kawo su Yola. To kaga wannan akwai haɗari a ciki, ƙila su ruɓe a hanya, kafin a zo sun ruɓe, kaga an yi me, an yi asaransu. Kaga wannan akwai zarar, domin ya zo bai zai kimansa yadda ake buƙata ba, ƙila tumatur ɗin dama ya kusan ruɓewa ko makamanci irin wani, ko wani gida ne wanda ya kusan rushewa, kaga zai rushe, ko abu makamancin haka. Saboda haka in dai akwai tunanin za a cutu, to ba za a yadda da ainihin wannan sulhun ba ga shi ainihin wasi, ba za a yadda da shi ba. Duk abin da zai ɓaci kafin ya zo kasuwa, to ba zai yadda ya yi sulhu da shi ba, ko abin da zai iya rushewa, ko zai zama damuwa, ko zai zama riƙe wuya in abin da ake son a sai da shi ne, ƙarshen ta faɗuwa za a yi a sayar, ba mu ne wanda yake sayuwa ba, to wannan ba zai sulhu da shi ba. Yace wala yajuzu naqdu sulhin ubrima wa in taradaya wa jabran ulzima والتركات وينقض الواقع في الإنكار إن آد منكر إلى الإقرار. ولا يجوز نقض صلح، بايا هلتا أورور صلح أبرما داك قلة، وإن تراضيا كودا سن يرجيجينيا إن دي أن قل صلح بزا أورور شبا وجبرا ألزم ألزم تامس جبرا دولي سشغ بدا wannan sulhu din. Tamam, na nufin sulhun da aka yi shi a bisa inkari. Mutum ne kace kana bin sa 20,000, sai ce sam shi bai yadda ba, kai ko baka da shaida. Sai to tunda ka matsa ka karɓi buhun masara kimansa 15,000, sai ka karɓa. To daga ba za a warware wannan ma, don idan an warware za a da zuwa ga husuma ne, za a zuwa ga shari'a. To dama ai sulhu an yi shi don kar a yi shari'a ne, tunda an riga an kulla shi a nan, to ba warwarewa, ko da ko dukkaninsu sun yarjejeniya akan a warware, ba za a warware ba, sulhu ya riga ya kullu, saboda in an warware za a koma wa faɗa ne, za a koma wa faɗa. Amma in dama a bisa ikirari aka yi, to ya halatta. Misali ina bin ka 20,000, eh lalle tabbas kana bi na 20,000, ba ni kana ce to ba da 20,000, amma ka karɓi buhun masara, kai ka san ba ta wuce 15,000 ba, sai ka karɓa. To daga ba za ku iya warwarewa, amma da yardan ku duka biyu. Wane Ni na ganin gara ka karɓi kuɗin ka gaban buhun masaran nan, ina buƙata. Ya ce ni ma na fi buƙatan kuɗin, bani. Kaga da yarjejeniya kuka kenan, wannan ya halatta. Amma in ɗaya ya yarda ɗaya bai yarda ba, bai halatta ba. Shi wanda ya ba da masaran ya ce yana so a da masa da masaransa, shi ko wanda ya karɓa masaran yake so, yana ba ai an riga an gama kullawa, to ba dama a warware. Ko kuma wanda ya ba da masara kuɗi yake so, wannan kuma duk dai in dai ba a yi ittifaki duka biyu da yardansu ba, to ba za a warware wannan sulhun ba. Amma in an duk sun yadda gaba ɗaya za a warware. Domin a can ba mun ce sulhu kaman ciniki ne, kaman ciniki ne. Yanzu idan na zo na sayi buhun masaranka 20,000, ka bani masara na baka kuɗi, sai daga baka zo ka ce ka fasa, sai na ga dama. Ka bani mun rabu, wannan ya tafiya, sai ka dawo ka ce wai kana buƙatan ka mayar min da kuɗi na in baka buhunka, sai in ce a'a, in ban yadda ba za ma aurore. Ko ni da na siyan sai yanzu in ce na fasa ka bani kuɗi na, nan ma sai ka ga dama. Wannan shi ake cewa iƙala. To haka wannan sulhun ai kaman siye ne, bashi da nake binka ne na sayi wani abu a wurinka da shi, ka bani wani abu, ka kaman siye ne. To bara mu warware shi ba sai a bisa yarjejeniya. Kaga sulhu dama cinikin da yarjejeniya aka yi shi, sulhun ma haka ba rikici cikinsa, ya riga tabbatar da haƙƙin. To ba za a warware shi ba sai da yardan mu. Amma in mun yarda duka ya halatta, saboda mai iƙala ta halatta a ciniki. Menene iƙala? Shine fasa ciniki in duka mun yarda. Na sai gidanka miliyan 10, daga baya na dama na ga jari na na ɗauka, zan zo ne ta shan wahala. Sai zo na roƙe ka, don Allah ka taimaka min ka mayar min da kuɗi na in baka gidanka. Sai ka ce ka yarda, shikenan. Don a bisa yarjejeniya ne. In baka yarda ba kuma duk kotun duniya da zan je ba za a mayar maka da kuɗinka ba, sai dai ka sayi da gidan ka sayarwa wani, ko da shekara nawa zai kan a sayar. Amma in na yarda ya halatta. Kuma idan na yardan akwai lada ma. Idan kai ciniki kai nadama me yasa ka saya, ko ka sayar kai nadama me yasa ka sayar. Misali kai ka sai da gidan miliyan 10, sai daga baya kuma kai tunanin miliyan 10 nan in na karɓe ta ma kashe ta zan yi, kuma ina da yara, zan zo ina ta tangare gare a gidajen haya. Shikenan ko wani ya zo ya ban shawara, sai in ce wane na yi nadama, don Allah kai haƙuri ga miliyan 10 ka bani ka mayar min gidana. In ka ce in ka yadda shikenan, in baka yadda ba bai zai yi ba, in ka yadda kuma za ka samu lada. Saboda manzala sama ya ce man aqala nadiman bai'atahu aqala Allahu atharatahu yawm al-qiyamah. Duk wanda ya zobe wa wanda ya nadama cinikinsa, ka nemi ko fasa cinikin, yayi nadama ya ga zai cutu, sai ka yarda don ka taimake shi ka fasa cinikin, to Allah ta'ala zai kankare maka zunubanka ranar alkiyama, za a yafe maka laifukan ka ranar alkiyama. To kaga abu ne mai falala, mustahabbi ne. To sulhu ma haka ne, in dai a bisa ikirari ne, ka yadda ina bin kan ka bani wani abu, daga baya in mun yarjejeniya mu fasa sulhun ka bani haƙƙina, shikenan ba ni matsala. Don da shi da ciniki babu bambanci. Shi zama ka ce duk abin da ya halatta a ciniki ya halatta a sulhu, ya halatta a sulhu. So da haka duk wanda ya yi da'awa akan wani yana bin sa wani haƙƙi, sai wancan ya yi inkari, sai ya sulhu da shi akan wani abu, to ba a warware wannan abun idan an riga an ƙulla shi, domin dama rikici ne a kansa shi kuma. To tun da rikici ne, in an warware kuma an sake da rikici, don ba shaidu, ya yi inkari kai kuma ba ka da abun nan, ba ka da shaida. Saboda haka kenan wannan koma izuwa ga faɗa ne, koma izuwa ga faɗa ne. Sannan ya ce baiti na gaba shine wa yunqadhu alwaqi'u fil inkari in ada munkirun ila al-iqrari. Wa yunqadhu alwaqi'u, ana warware sulhun da ya afku fil inkari wajen inkari. Ina bin ka 100,000, eh a baka bina, to mu yi sulhu, sai muka yi na baka abun 50,000 ko 70. To wannan sulhu ana iya warware shi, amma in ada munkirun, in wanda ya inkari nan ya koma ilal iqrari, zuwa ga iqrari, ya yadda cewa lalle 100,000 ake bin sa. So yanzu sai a me? Sai a koma zuwa ga 100,000, ya karɓi haƙƙinsa cikakke.
Ka yi da'awan wane kana bin sa 100,000, sai ce a'a ba ka bin sa, sai ka yi sulhu ka karɓi abin da bai wuce 60,000 ma. Daga baya kuma sai ka zo ka ce a ai wayo na maka, ai ni na san kana bi na 100,000, amma in na ce kana bi na sai ka ce sai 100 zan baka, shi yasa na ce baka bi na ba, gashi yanzu ka karɓi abin 60,000 ba. To ka da dama ka ce to ban yadda ba, tunda ya yi ikirari ya bani cikakken haƙƙina, cikakken haƙƙina. Kaga ya koma zuwa ga ikirari kenan. Eh, dama ai rashin yadda ina bin kan ne shi yasa ne yadda da sulhun don kar ai biyu babu. To amma tun da yanzu ka yadda, za mu dawo sai ka kawo shaidu ya yi ikirarin cewa kana bin sa wannan haƙƙin, sai a baka cikakken haƙƙinka. Ko kuma da ya ce baya bin ka haƙƙi, aka ce ka kawo shaida a gaban alƙali, ka ko baka da shi, ina bin ka 100,000, a baka bi na, sai ce to kawo shaida, tun da ya inkari sai ka baka da shaida, ko shaidunka suna can wani wuri. Sai daga baya bayan kun yi sulhu an ɗan baka abun da aka baka da shi wanda kake husuma da shi, sai wasu shaidu suka bullo suka ce ai ka manta ne Alhaji, muna nan ka sayar masa da kayanka na 100,000 bashi, ko ka bashi aron 100,000, saboda haka mu je za mu maka sulhu. Shikenan sai a je a masa sulhu, sai a je a masa abun nan, mu je za mu maka shaida, sai su je su masa shaida. Shikenan yanzu sai a da a bashi haƙƙinsa cikakke idan yana so. So da haka dama akwai shaidu bai san da su ba, tunda bai san da su ba yanzu suka bayyana, za a bashi zaɓi: ka yadda da sulhun da aka yi ka je ka riƙe wancan abun a maimakon kuɗinka, ko kuma yanzu kana son a baka haƙƙinka cikakke tunda kana da ainihin shaidu a warware wancan sulhun? Ya ce yana son a warware, za a warware a bashi haƙƙinsa. Ai dama rashin shaidu ne, bai san da su ba ne, sai daga baya san da su. To kenan kaga idan mutum ya maka inkari kai sulhu da shi, idan ba ka da shaidu ba za a sake warware wannan sulhun ba. In kuma kana da shaidu, ko shi ya ikirari ya ce ya yadda daga baya, ko ka samo shaidu, to za a warware wannan sulhu ɗin in kana so, sai a baka haƙƙinka cikakke. Ai dama rashin hujja ne yasa ka yadda da abun nan ɗin, yasa ka yadda da sulhu ɗin. Tunda yanzu ka samu hujja, shikenan magana ta ƙare, a baka haƙƙinka yadda ya kamata. Yace wattarikatu ma takunu sulhu ma ilmi miqdarin laha yasihu. Wattarikatu, tarika shine abunda mutum ya bari bayan ya rasu, ana ce masa tarika. Shine rukuni na uku na gado. Akwai almuwarris shine almayyit, akwai alwaris, akwai attarika, wanda ya mutu da wanda zai gadon da kuma abun da aka bari. Idan mutum ya mutu, ko da yana da magada, idan bai bar wani abu da za a gada ba, za a yi gado? Ba gado. In ko yana bar wani abu, in bai da magaji, shi ma babu gado. In kuma bai mutu ba, ba za a gaje shi ba. To at-tarika jam'u tarika, shine al-mawrus, al-malul mawrus, dukiyan da za a gada. To shi sai ya ce ma takunu sulhu, abu ne da sulhu yakan kasance a cikinsa, abu ne da sulhu yakan kasance a ciki, ma ilmi miqdarin laha, idan an san gwargwadonta, ya sihu, yana inganta. Wato kamar a ce mutum ne ya rasu ya bar kuɗi, ya bar ƙadarori, ya bar abun nan buhunan abinci, su wasu filaye, wasu gidaje dai, ko daban-daban ya bari, to ya halatta a yi sulhu. Menene sulhu? Shine wane a ce to shi a bashi ɓangare kaza a fidda shi. Misali a ce ‘ya'ya ne da mata, mutum ya bar gida kuma ya bar kuɗi, shikenan sai a ce to wani a bata matan nan a bata ɓangaren kuɗi ta tafi ta gida, sai ya zama na ‘ya'ya. Ya halatta yi wannan a wannan sulhu ɗin idan an san gwargwadon abun da ya bari. An sani ya bar miliyan kaza ko dubu kaza, ga kuma kadaran da ya bari, shikenan sai a bata kuɗin, ita ko ta bar wa ‘ya'ya gidan. Ya halatta. Kuma ko da abun da aka bata bai kai kiman abun da za ta gada ba, tunda sulhu ne aka ce, Su sun fi samun mai yawa tunda su gida aka ba su misali. Gidan inda za a kasa hadda gidan, rabon da za ta samu ya fi haka, sai ta ce to a ba ta kawai abu kaza a sallame ta da shi. Ya halatta. To amma aka ce ma ilmi miqdarin laha, in an san gurgudun dukiyan. Kaga in ba a sani ba kam za ta yi aka zo aka ba ta wani abu, ta ɗauka abun bai wuce miliyan 50 ba, sai aka ba ta 500,000 ta tafi abin nan, aka ba ta misali dubu abin nan miliyan 6 ko 10, miliyan 6 afuwan, ko miliyan 5, daga baya ta gane fa dukiyan ta kai miliyan 300, ai za ta ce ba ta yadda ba. Saboda haka da ta yi tamanin dukiyan kaɗan ne, sai ta karɓi kaɗan, yanzu kuma sai ta gano mai yawa ne. Shi yasa dole a san gwargwadon dukiyan. In an san gwargwadon ta aka yi sulhu, ai ala basiratin ta yi sulhu ɗin. Ko nawa aka bata ma ta yadda, ta yadda. Wannan ko ba sai mace kawai ba, ko wani mutum daban. Misali yanzu kai babanku ya rasu, kana da ƙanne ko yayu, amma kai mawadaci ne, su kuma talakawa ne. Sai ka ce kai ku bani abu kaza kawai ku je ku raba sauran. Ka san abun da aka baka nan bai kai haƙƙin ka ba. Sai suka yadda, shikenan. Don in ka ga dama za ka yi cewa ka yafe ma, na yafe gadon gaba ɗaya, a je a abin nan, a je a raba, na yafe. Wannan kuma ya halatta. Kuma ba sai an zo wai an riba an san menene kiman gadon ka kafin ka yafe ba. Don wasu suna ganin wai dole sai an riba wai. A'a. Misali mutum ne ya mutu ya bar ɗansa da babansa da mahaifiyarsa su kaɗai. Shikenan da aka zo rabon gado, uba ya ce ya yafe, uwa ma ta ce ta yafe, duk a haɗa a barwa ɗan kawai. A haɗa a barwa ɗan. Kaga ba buƙatan wani rabiya. Kamar mamaci ne in ana bin sa bashi, kana bin mamaci bashi wanda ya rasu, za ka iya cewa na yafe masa. Ba kamar yadda suke cewa wai sai ka kawo ne, wai sai magadan sun kawo sai ka ce ka yafe, amma ba ka iya cewa ka yafe ba, wa ya faɗa? In ba su da shi fa to ya za su yi su kawo? Ko za ka ce ka yafe shi kenan, kuma ko baka gaya magadan ba ma in ka yafe a zuciyanka ta yafu. In sun zo sun yi magana ka ce a na ya riga na yafe, na yafe ni haƙƙin da ake bi. Ko zo su gaya maka babanmu ya rubuta yana bin ka kaza, na yafe, ya yafu. To bare idan ka ɗauki wani abu na gado ka bar wani abu, saboda haka ana iya yin sulhu a babin gado. Na yi misali a darussan da suka gabata ko darasin da ya gabata. Misali yanzu a ce ku biyu ne babanku ya bar gidaje guda biyu, ɗaya a Dogire ɗaya a Karewa. Amma na Dogire na fi na Karewan tsada. Sai ka zauna kuka yi sulhu ka ce kai ka riƙe na Dogire, ni kuma in riƙe na Karewa, shikenan ai. Ko da tazaransu ya kai miliyan 10 ko 100, ba kun yarjejeniya ba, kun yafe wa juna ne, shikenan. Kai ka riƙe kaza, ni in riƙe kaza. Ko kai ka gaji kuɗin nan ka bar mini gidan nan, ko zan bar maka gidan nan ni zan gaji kuɗi, shikenan ba wani iskali a ciki. Don ana yin sulhu a rabon gado. To amma idan ya zamana ba a yarda ba, to dole a raba daidai wa daida, kowa a bashi haƙƙinsa. Idan gidajen kiman su ɗaya ne, da na Dogire da na Karewa, kiman su ɗaya, kowanne miliyan 100 100, amma kuma kowa sai ya ce shi wancan yake so, kowa ya ce na Dogire yake so. To anan sai a zo a yi ƙuri'a kawai, sai a zo a yi ƙuri'a, a rubuta Dogire, Karewa, duk wanda ka ɗauka kawai shine gidanka, Allah ne ya raba ya baka. A rullube takardan kawai, ka je ka ɗauka, shine ƙuri'an da za a yi. So da haka ana yin ƙuri'a lokacin da aka samu tazahum. Tustamalu alqur'atu fi tazahu inda al-mubhami. So da haka ana yin abun nan ƙuri'a lokacin da wato ainihin abu ya lulluɓe ba a san wani ma min al-huquqi aw tazahumi, ko kuma a samu cincirindo na haƙoƙa, wannan ya ƙi da wannan, kuma duk ƙima abun ɗaya ne, shikenan sai a yi ƙuri'a. So galibi rabon gado in yayi yawa to dole akwai sulhu a cikinsa. Duk ko gidaje 100 ka bari sai ka samu wani shi gida kaza yake so, shi na ɓangare kaza, ko da kiman su ɗaya ne, sai a ce a kai ka yi haƙuri ka barwa ne wancan, kai kuma ka ɗauki wani, ai kiman su ɗaya ne. In wancan ya fi darajan fili, to wannan kuma ya fi yawan ɗakuna misali.
To sai kaga in sulhu bai shiga ba, to sai kaga an samu rikici, har ana zuwa kotu. Wala yajuzu sulhu bi iqtishami ma fi dhimmatin wa in aqarra al-ghurama waz-zar'u qabla dharwihi wath-thamari ma dama muqqan fi ru'usi shajari. Wala yajuzu sulhu, ba halatta ay sulhu bi iqtisami da riba ma fi dhimmatin, abin da ke cikin wayaye na bashi, wa in aqarra al-ghurama, ko da wanda ake bin bashin sun yadda ana bin su. Idan mutum ya mutu sai ya zama ya bar basussuka akan jama'a, to ba halatta a zo a ce wai bashi ma a zo a riba shi. Yana bin wane miliyan 1, wane 500,000, wane miliyan 2, wane miliyan 3. Sai a zo a haɗa, in za a haɗa, in za a riba gadon sai a haɗa hadda basussukan da yake bi ɗin. Sai a zo a riba, sai a ce to kai miliyan 1 ka dama Alhaji yana bin wane miliyan 1 ka karɓa can, kai mai 500,000 ka karɓa wajen wane ana bin sa bashi, kai mai miliyan 3 ka karɓa wajen wane. Wani shirme ne yayi. In wane bai biya ba fa, to kai a wani matsayi kake? Bai da shi, bai da halin biya, kaga ka cutu. Wannan shi ya ƙarfi kuɗin sa yana ta walwala, kai kuma kana nan kana bin bashi, kana fama da shari'a. To musulunci ba zai yadda da wannan ba. Ba a sulhu akan wannan, ba a yi. So da haka idan mutum ya mutu za a riba gadonsa, dole bashi ka ajiye shi a gefe. Ka ajiye shi a gefe, bashin da ba san ma kilo shi za a biya shi. A riba abin da yake ƙasa. Kowa a bashi haƙƙinsa. Idan wani ya kawo miliyan 1, ita ma sai a riba ta. Wani ya kawo 500,000 a riba, wani miliyan 2, miliyan 3 a riba. Kaga ta shiga hannu kenan. So da haka kenan bashi na wanda za ku gada kuna tarayya a cikinsa, komin yawansa komin kaɗan ɗinsa. Ba za a riba shi a ce kai ka bi wane ba, kai ka je ka karɓa wurin wane, a to in bai bayar ba fa, in bai da shi fa, ai dole a saurara masa. Kuma ko yana da sheƙi bayarwa ba an saka sungullan kotu ba, nawa za ka biya lauya? Kaga sungulla ta same ka, dole za ka cutu. To iya abin da ke ƙasa shi za a riba. Bashi kuma a ɗan jira, a ɗan jira tukun. Ai idan mai hali ne, duk wanda ya mutu an san ana buƙatan bashinsa, wasu za su daddawo da shi ai. Ana da iya wanda suka dawo da shi a riba gado, wanda ya zo ya ba da uzuri ya ce wallahi ba ni da shi, a ɗan ɗaga mini ƙafa. To sai a jira shi, amma ba za a riba wannan kuɗin ba don ba su da tabbas. Kamar mu zakka ne, duk bashin da baka da tabbas za a dama da shi, za ka fitar masa da zakka ne? Ai ba da garanti ne, ba da tabbas ne. So wannan akwai garari a ciki, shi yasa ba za a yi ma garar. Garari shine majhulul aqiba, abunda a ƙarshen sa ba a san me gararin sa ba. Shi kuma sulhu mun ce kaman ciniki ne. Manzo sama naha anil gharari, hadisin Abu Huraira, hadisin Imam Muslim. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai'il hasati wa an bai'il gharari. Manzo Allah ya hana cinikin tsakuwa da cinikin garari. Wato shine abunda a ƙarshe baka saya dai zama ba. To ina bin wane ba shi a ƙarshe ban sani ba zai biya ko bai zai biya ba. Gaba ɗaya zai biya ni miliyan 3 nan, ko zai dinga bani 20,000, 50,000, yana gama biya kuɗi na ƙara, yana gama lalacewa. Shi kuma wancan an biya shi miliyan 2 ya ja sai fili har ya gina gida. Kaga akwai cutarwa a nan. To tunda a ciniki ma garari ne, to a nan ma ba a yadda ba, ba a sulhu abun da ya shafi wato ainihin abun da ake bin bashi na gado, sai dai a jira. Wazzar'i qabla zarwihi wassamari. Wazzar'i haka nan ba a riba amfanin gona, masara, gero, dawa, wake, qabla zarwihi kafin a shace shi, wato kafin a buge shi kenan za a ce ko ya zama tsaba, ba a ribawa. Domin idan aka zo aka duba gonan nan aka ce kai an yanka maka daga nan yin nan, an yi wannan kuwa daga nan yin nan shine haƙƙinsa. Sai aka zo aka girbe, aka abun nan, aka buge, sai wannan ya haɗa buhu 10, wannan ko ya haɗa buhu 4, kaga an cuce shi. Ba za a tabbatar ba sai an gama shacewa. To shi yasa ba a yadda. Wasamari, ‘ya'yan itatuwa haka kamar dibino, inabi da sauransu, su ma ba a riba su ma dama mubkan, matukan suna wanze fi ru'usi shajari akan itacen. Shi ma ba za a zo a ce to kai ka ɗau itace, ‘ya'yan itatuwan bishiyan kaza da kaza, ga bishiya uku naka, wannan bishiya uku, wannan. Sai an zo an abu ne ga wannan ya ɗora buhu 2, wannan ko buhu 1 ko rabin buhu ma. Ba za a yi dama, sai dai a cire.
Idan amfanin gona, masara, gero, dawa, wake, a ɗura shi a buhu, a shace shi, a sussuke, a ɗura a buhu, a san buhu nawa ne, sai a riba. Su ma ‘ya'yan itatuwa, su lemo da sauransu, a ciro su a gani kwando nawa ne ko ƙwarya nawa ne, sai a zo a riba. La zarara wala dirara, kowa ya san nasa. In an riba a haka akwai garari, majahulul aqiba ne, ba a san naka ya dai zama ba, ba a san ya dai zama mai yawa ne ko kaɗan ne, wallahu alam. Babu wanda yanda kai tamanin kila ba haka za ka samu, ko ka samu fiye da haka, sai dan uwanka ya ga ka cuce shi. To ba a yin haka. Manzon sama ya hana bai'ul gharar, cinikin garari, haka nan sulhun garari ma an hana, an hana ai sulhu na garari. To da dole sai an shace shi, a zo a auna shi da ma'auni na shari'a, ko buhu buhu, ko kwano kwano, ko sikeli sikeli, kilo kilo, a zo a auna shi, ko a bashi haƙƙinsa daidai wa daida. Wala bi'ta'in min al-wurrathi lil aini fil kali'i wal mirathi. Wala bi'ta'in, haka nan ba a yin sulhu da bayarwa min al-wurrathi daga magada, lil aini ga wani abu ayyananne, fil kali'i abun da ya shafi bashin da matar mamacinsu take bi, wal mirasi da gado. Alkali'u shine abun nan mu'akhkharu sadaq, sadakin da ake bin bashi shine alkali'u a nan. Duk da cewa alkali'u bashi duka ana ce masa alkali'u, kamar da ya zo hadisi wala juzul kali'u bil kali'i. Wanda littattafan fiqhin an ce alkali'u suna nufin as-sadaqul mu'akhkhar, kamar sadakin ne a ce an kasa shi biyu, an ba da rabi kuɗi a hannu, rabi kuma ya zama bashi, ko duka ya zama bashi. Kamar yadda har yanzu wasu ƙasashen suna sadaki bashi, suna sadaki bashi. Mu a nan yana da wuya, sai dai mutum ya je nemo bashi ya yi sadaki. Amma za a ce jama'an ɗaura auren ta sadaki 20,000 bashi, ajalan ba na ƙadan ba, yaushe ka taɓa zuwa wannan auren? Yana da wuya. Ni na taɓa zuwa guda ɗaya a Kano. Shi ne kawai misali na ga maka. Duk wuya. Sai dai mutum ya aro bashi, ya aro kuɗin sadakin ya zo ya biya bishi ta can. Hausa ce aure ya watse, ya bar wawa da bashi. Sai dai ka cicci bashi kai aure, amma ba aure ya zama bashi ka yi shi ba, yana da wuya. To amma wasu ƙasashen ana yi, wasu ƙasashen dole ne ma, dole ne. Yanzu kaman ƙasar Jordan, dole sai ka yi sadaki bashi, doka ne na ƙasan, doka ne, sai an bi ka. Ko da za ka bayar kuɗi a hannu duka ba za a yadda ba. Akwai dinari 3,000, wannan dole su zama bashi a wurinka, kuma miliyoyin kuɗi ne, kuɗi ne sosai. Saboda haka sai a ce ana bin ka bashin su. Za ka zo ka ba da ko dinari 1,000, 3,000 nan za a ce bashi ne, kuma a kotu za a ɗaura auren. Kuma ko da ka ce ga bashin yanzu ba za a yadda ba. Kun san me dalili? Domin a ɗaure ka da amaryan. Idan ka biya, in ka gama biyan bashin, ka gama biyan sadakin, suna ganin kaman saki bai zai maka wuya ba, suna dama ba ta da haƙƙi a kanka. In ta ma wa galagalaga kawai ka ce ka sake ta. To amma idan ka zo sakanta ka tina fa za ka biya 3,000 nan, to sai ka abun nan, sai ka fasa. Kuma 3,000 fa baka isa ka biya su ba bayan auren ma. Su wannan 3,000 ana biyan su ne idan an mutu ko an yi saki. Ba za ka ce na wadata yanzu bari in biya ki sadakin ki ba, ba dama. Sai dai in ka sake ta ka biya ta, ko kuma in ka mutu a ɗauka cikin abin da ka bari a bata, saboda ka riƙe ta da kyau. Eh, idan ta ɓata maka rai ka ce za ka sake ta, sai ta miƙa maka hannu, sadaki na, ko ba ka iya ba. Yanzu da wani zai lissafa mana dinari 3,000 na samin 750 so 3,000 nawa ne? Naira 750 so 3,000. Kaga yawan sadakin. To 2,250,000. Kana talaka ka zo zaka saki matarka ta miƙa ma, eh, za ka manta takarda, to ba ni sadaki na. 2,250,000. Kaga ka fasa. Kuma kana sakinta za ta tafi kotu, sai ka biya ta wannan kuɗin. Dole ka bata.
In ba ka da shi, a sa maka duk wata a cikin albashinka ga abun da ɗan na tafi ne kawai za a bar maka, kana takure na cin abinci kawai. Duk wata ga abun da za ka bayar duk wata a takure, to yaushe za ka ƙara auren ma? Yaushe za ka sake auren wata mata? Sai ka biya wannan sadakin. Kuma ko kafin auren ya mutu ko ka ce za ka biya, ba za a yadda ba, doka ne na ƙasa. Sai dai mutuwa kai ko ka sake ta. Wannan shine alkali'u kenan. Mu'akhkharu sadaq, sadakin da aka jinkirta wanda ba za a ba da shi lokacin ɗaurin aure ba sai daga baya. To kaga a nan ana maganan ya mutu ne ya bar mata kuma tana bin sa sadaki. To sai aka ce to yanzu bari a baki wata kadara. Wannan kadaran ita ce sadakinki kuma ita ce gadonki fil kali wal mirasi. Wannan abun da ga mota nan shine sadakinki da kike bin bashi kuma shine gadonki, aka ce ba yadda ba. Ha, to yanzu ba a san nawa ne gadon tan ba. Dole a je a sai da motan dai. Sai a zo a biya ta sadakinta dinari 3,000nta. Sannan sai a zo kuma gado kuma ya ga dama a yi sulhu a cikinsa, in za ta karɓi abin da bai kai haƙƙinta ba ma wannan shikenan ta san me ta karɓa. Amma ba za a zo a mata kuɗin goro da sadakinta ba, saboda akwai mai garari a ciki. Ila ta sai da wannan abun ya zama bai biya abun da take bi ba, bai biya abun da take bi ba. Sai ta yi tamanin abun zai kai kaza kuma bai kai kaza ma. To ba za a yi haka ba, ba za a haɗa mata ba. Wa haythu la aina wala daina wala kali asaga ma min irsin buzila ko buddila ne, buzila ko buddila, duk wanda ka faɗa ɗaya ne. Wa haythu la aina, duk lokacin da ba tsaban kuɗi za a riba gado, ba tsaban kuɗi, wala daina, babu bashi, ba abin sa bashi, bari a ce a sai da kadara kaza a biya bashi shi mamacin, wala kaliya, kuma matarsa ba ta bin sa bashin sadaki, shine alkali, ragowan sadakinta. To saga ya halatta ma buddila, abinda aka canya min irsi na daga gado, ko ma buzila, abinda aka bayar min irsi na gado. Dama ba ta bin wani sadaki, da mun ce tana bin sadaki ne sai a bata wani abu shine sadaki da gado gaba ɗaya, ba yadda ba. To yanzu ba ta bin sadakin, ba ta bi. Yanzu idan aka ɗauki wani abu aka bata a maimakon gadon ta ta yadda da shi, shikenan yayi, ya halatta, domin wannan sulhu ne, kuma ya halatta a gado a yi sulhu. Ba sai an baka haƙƙinka 100% ba, in dai ka yadda da abin da bai kai haƙƙinka ba, shikenan. In ka ce ma ka yafe, ka yafe, babu wani iskali, ba wani matsala a ciki. Sai ce wa in yafud masulhu fihi yutlabu lam yajzi illa ma qaddin yajibu wa ja'izun tahallulun fi maddu'i wa lam takun bayyinatu lil mudda'i wa suhu fil kali'i haythu halla bisarfi fil aini li zawjin halla. Wa in yafut masulhu fihi yutlabu, idan abun da ake neman yin sulhu a cikinsa ya kubuce, wa in yafut, wa in idan masulhu fihi yutlabu, abin da ake neman sulhu a cikinsa ya fut ya kubuce, to lam yajzi, bai halatta wato a yi sulhun ba illa ma qaddin yajib, sai dai tare da karɓan abin da aka yi sulhu ɗin wanda ya wajaba. Kamar a ce mutum yana bin ka ainihin abin nan buhun masara, haƙƙinsa ne ko ka ƙwace masa ne ko wani abu, shikenan sai zama na lokacin da za a yi sulhu babu wannan abu, babu wannan buhun. To sai aka ce to a baka 5,000 maimakon wannan buhun ko 10,000, ba sulhu ba ne? To shikenan wannan ba za a yadda ba, dole sai in yanzu yanzu za a baka. Saboda me? Saboda idan ba haka ba ya zama fashu daini biddain, ya zama ɓata ɓaci da bashi. Mun yi misalin sa a can baya. Kamar yadda a ciniki baya halatta, haka na abin da ya shafi sulhu, sulhu baya halatta. Kamar misali kana bin sa bawa, bawan sa ya mutu, yanzu ba kuɗi zaka bashi ba? To shikenan idan zaka biya shi da 50,000, ka bashi 50,000 yanzu. Idan an ce kuma sai nan gaba za a bayar, ya zama fashu daini biddain. Haka nan idan abinci ne an riga ya halaka an cinye shi da makamancin wannan. Saboda haka ba za a yadda da wannan ba. Mun ce malamai sun yi jima'i akan cinikin bashi da bashi haramun ne. Wala yajuzu dainu biddain. Wa ja'izun Tahallulun fi maddu'i wa ja'izun, ya halatta tahallulun, mutum ya warware, fi maddu'i, cikin abin da aka yi da'awa, walan taqum bayyinatun lil mudda'i, ya zama babu shaidu ga wanda ya yi da'awa din, babu shaidu ga wanda ya yi da'awa. To ya halatta ka warware wato rantsuwan da za ka yi da yin sulhu. Misalin wannan, idan mutum ya kai ƙaranka yana bin ka 10,000, sai aka ce ka shaidu, sai ce ba da shaidu, ai kaga za a ce ka rantse, sai ka ce a'a ba abinka, ka san ba abinka kuma ku shakka ba ka yi, ka san ba abinka. Sai a ce kawo shaida, shi kuma ya ce bai samu shaida ba, kaga yanzu za a sa ka rantse ne kai tafiyanka. To kai kuma sai kaga gaskiya ba za ka rantse ba, ba wai kana shakka ba ne, amma dai ba ka rantse ba saboda rantsuwa abu ne wanda yake mara kyau. Sai ka ce to yanzu tunda ka dage ka ce kana bi na, to ka karɓi akuyan nan tawa maimakon 10,000 ka, sai ya karɓa, ya halatta. Nan kaman ka fanshi rantsuwan da za ka yi ne, ka fanshi rantsuwan da za ka yi, saboda wani ko yana da gaskiya bai zai yadda ya rantse ba saboda haɗarin rantsuwa, saboda haɗarin rantsuwa. Shi yasa suka ce to ya halatta ya fanshi wannan rantsuwan da wani abu wanda zai bawa wanda ya da'awan yana bin sa haƙi. Shine ma'anan waja'izun tahallulun fi maddu'i. Tahallul shine kuɓuta, fi maddu'i cikin abin da aka yi da'awansa, wato kuɓuta daga rantsuwa. Walam taqum bayyinatul mudda'i, shi wanda ya da'awan bai da shaidu, inda yana da shaidu kan dole ka bayar ai, to bai da shaidu rantsewa za ka yi, to kai kuma baka son rantsewa, saboda haka sai ka ce za ka ba da wani abu maimakon rantsewa. To amma fa akwai malamai suka ce bai halatta ma, suka ce to idan ka zo ka ba da wani abu, wannan ka ɗau kaskanci, an ce ka rantse ka ce za ka bayar, wasu su tume ka da me rashin gaskiya, sannan ka zo ka tozartar da dukiyanka, ka abun nan, ka zo ka ɓata dukiyanka, ka ba da wani abu kuma, sannan ka zo ka sa wani ya ci haramun don azzalumi ne, ka sa shi kuma ya ci. Suka ce bai halatta ka ba da wani abu don kar ka yi rantsuwa ba, in dai kana da tabbacin cewa kana da gaskiya, ko kana da tabbacin kana da gaskiya kai afuwan. Dama in baka da tabbas ka ai kaga dama ka san kana abun nan yana bin ka haƙƙi. Amma mafi yawan malamai suka ce ya halatta, kuma wannan shi yafi inganci. Inda suka ce zai kaskanta nan, sai suka ce a izza zai samu, ni na tabbata baka bi na haƙi, amma tun da ka ce eh zan baka ɗin, ka je kai da Allah, sai ka ɗauka ka bashi. Wannan ba izza ba ne, ba 10,000 ba ne, ba zan rantse ba, ga 10,000 je ka. Cike na akwai izza a ciki, ba wani kaskanci a ciki, kuma baka tozartar da dukiyanka ba, don ka kare mutuncinka da me, da dukiyanka. Shi kuma da ya je ya ci haramun, Allah ya kama shi da wannan, ai ba kai kace ya ci ba, yana so ya cutar da kai ne, yana so ya zalunce ka ne, sai ka tura masa aniyansa ya je zalunci kansa, ba kai ka zalunce shi ba, ba ka ce masa ya ci ne, ka ce dole ya karɓa, so baka da wani laifi idan kai haka, ba matsala ba ne. Wasulhu fil kali'i haythu halla bi sarfi fil aini li zawjin halla. Wasulhu sulhu fil kali'i wajen wato sadaki na bashi, haythu halla in dai lokacin biyan yayi, to a yi shi bi sarfi da canji fil aini cikin kuɗi, halla ya halatta li zaujin ga miji. Kamar dama da dinari ne za a biya, sai biya da dirhami. Misali ka yi sadaki ₦20,000, to sai ku yi sulhu ka bata $100 misali, shikenan ba ni iskali a ciki. Ko ka yi da naira a biya da sefa, ko a biya da dala, ko a biya da riyal, wannan babu matsala. Amma bashin ya zama abun nan in an yi sarfu din ana yin canjin kuma a bayar, shine halla ɗin kenan. Lokacin biyan bashin yayi, kuna yin canjin kuma bashi, domin in ba haka ba ya zama canji da canji, an yi canji kuma an samu jinkiri, ya zama riban nasi'a za ta shiga ciki. Masara abun nan kina bi na naira ne ko to ga riyal, ko kuma ga sefa, ko ga ainihin dala kuɗin Amerika, wannan ya halatta, amma ka bayar take ya halatta. Shi ma sulhu ne, maimakon naira ta karɓi dala, sulhu ne shi ma, amma ya zama take an ba da kuɗin, bakar a yi jinkirin, an yi jinkiri a riba ta shiga cikinsa, kamar yadda muka bayani akan abin da ya shafi riba. Wannan ƙarshe wannan babin kenan, sai babin aure shine za mu shiga gaba. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.